Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 27 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Baba Alhaji ya haɗiye yawu mai kauri na mamaki da al'ajabin Nira ya shiga tunani. Wai dama haka take ɓoyewa ne take ko kuwa canjawa ta yi? Duk da dama ya sani ba wai nutsatsiya ce ta daban ba, amma bai yi zaton abin har ya kai haka ba. Bai yi tsammanin rashin kunyar ta ya zarce iya haka ba, kamar yadda bai taɓa tsammanin za ta iya furta makamanciyar waɗannan maganganun ba, balle su kansu. Rasa me zai ce mata ya sa ya dubi Rafiq da muryarsa da ke nuna tsantsar mamaki. To ka ji fa abin da matarka ta ce, duk da na yi mamakin fitowar maganganu irin waɗannan daga bakin ki Zinira, na kuma ji jikina ya yi sanyi a kan cika bakin da na yi kan nutsuwarki. Amma fa ba zan tauye ki ba don maganganunki a kan haƙƙi ne, sai dai cikin rashin ɗa'a da ƙarancin tarbiyya kika yi su. Kai Rafiq, kamar yadda har ta iya bayyana waɗannan kalamai a gabana, to ya isa ka tabbatar da ta kai maƙura, kuma kamar yadda ta faɗa ne za ka iya jefa ta a halaka, ba kuma zan zuba ido hakan ya faru ba. Don haka ina so daga yau kar in kuma jin irin wannan rashin adalcin. Matarka ce wadda addini ya sallaɓa haƙƙoƙi masu yawa nata a kanka. Na sani ka yi wasu amma ka gaza a wasu. Don haka duk inda ka san ka gaza sai ka yi ƙoƙarin gyarawa da wanda ta faɗa ma da wanda ba ta faɗa ba. Ke kuma, Baba Alhaji ya juya kan Zinira, mace ce ke mai cike da daraja da ƙima wadda Allah ya yi muku. Haka kuma mace ta gari da kunya aka santa, duk da cewa akan haƙƙinki ne kike magana, haka kuma ga mijinki ne kike maganar, amma akwai rashin kunya, rashin ɗa'a da rashin girmamawa gare ni, ni kaina ki yi irin waɗannan kalamai a gabana ko da kuwa ni kakanki ne. Na gode Allah da ya sa iya mu ne a wajen nan kika yi wannan furuci, da ban san kallon da za ki sa a dinga yi wa ahalinmu ba. Don haka ki gyara ko don kanki ko don zuri'arki a gaba. Ki gyara ko don iyayenki da mutuncinsu, haka kuma ki gyara ko don ki ji daɗin rayuwarki gaba ɗaya. Ku tashi ku tafi, Allah ya zaunar da ku lafiya. Rafiq ya so yin magana a lokacin amma ta yi farar gashi. Ai ba shi kenan ba Baba Alhaji, na faɗa maku akwai ƙatuwar budurwa a sashen sa da ya aje, wadda ba wanda ya san amfanin me take mishi. Ya kamata ya zaunar da baligar budurwa tare da shi, Baba, bayan akwai shaiɗan na yawatawa zukatan al'umma? Kuma ma ita ɗin wace ce, akan me za ta zauna a sashensa? Amsa min waɗannan tambayoyin da ta yi gare ka Rafiqullah, don ni ma ina buƙatar jin amsar su, Baba Alhaji ya faɗa yana kallon Rafiq. Rafiq ya tsani tsiye a rayuwar shi, ya tsani umarni in ba shi zai bayar ba. Me yasa ta kasa ganewa? Wai har shi take nufin za ta zarga, lallai ba ta san shi ba. Jinsa ne take, amma yanzu kam insha Allah kafin su tashi a wajen nan sai ya sa ta masa sanin da har abada ita ce za ta ba wani labarin sa ba dai shi ya bayar ba. Mai girki na ce tsoho, tana zaune a fat ɗina ne bisa sakaci da kai ka san ba zan iya yin shi ba. Abin da muke aikatawa kuwa za ta iya zuwa ta ganarwa idanunta. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke, Nira ta fashe da kuka tana sumbatu. Mai girki, ji fa wani zance. Wallahi baba kar ka yadda da shi, wasa zai maka da hankali. Ka ganta kuwa kyakkyawar budurwa a cikin shekarun ƙuruciyarta, ga siffa mai ɗaukan hankali. A haka ne zai ce min wai wani mai girki ce? Kai in ma girkin ce ya hana.
Ya hana ya kawo ta sashi na mana, in dai girkin ne mu zauna tare, sai ya kai ta nashi ɓangaren. Kullum suna shigewa su rufe ƙofa, Allah kaɗai ya san me ke wakana yayin duhun dare. Yanzu kan Baba Alhaji ya gama sallama wa Zinnira, ya tabbatar haka take, dama ɓoyewa ta yi. Wannan ya fi ƙarfin a ce 'yan kwanaki ta fi tsari haka. Lallai kuwa ya haɗa gwara ma da bai hango zaman dan bai hango zaman lafiya ba, domin ya haɗa gwarama. Rafiq ya tsani rashin kunya da tsiwa, ya tsani ƙazafi da zargi kamar yadda ya tsani raini da faɗi in faɗa. Duk wannan kuwa a ɗan zaman nan ya fahimci Zinira ta ƙware a kai. Ba na son rashin ɗa'a Zinira, shin ba yanzu na gama miki maganar sai ta bakinki ba ne? Wane irin magana sai ta baki Baba Alhaji? Mijina na kwana tare da ƙatuwar kwartuwa kuma kana magana in natsu. Wallahi ba zan yi shiru ana cutata ba haka kawai in je a kwaso masifa a ishe ni. Wannan karan haƙurinsa ya kai makura, baya jin zai kuma iya ɗaukan yarinyar nan. A sanyayen nan dai da muryar shi. Da muryarsa ya aikata abin da ya sa daga Zinira har Baba Alhaji zabura suka miƙe tsaye. Kafin kuma Zinira ta saki ihun ta shiga uku tana maimaita kalaman a bakinta. Na shiga uku, na lalace, amma Rafiq, ni ce fa Zinira, Nira ce fa 'yar daɗi. Ni kake cewa ka saki Rafiq, me na yi maka da za ka min haka? Don Allah a'a, amma kar ka yi min haka. Ka duba darajar daɗi da momi, ka duba girman Baba Alhaji da yake zaune a nan. Ka ce ba ka sake ni ba, na shiga uku ni Zinira. Miƙewa ya tsaye don ya gaji da sauraron sautin kukanta ya fara saka masa ciwon kai. Tun da can shi ma bai san shi ba mai son hayaniya ba ne, balle yanzu da mutuwar Lukman ta sake tsaurara lamarin shi. Gab yake da fita a ɗakin su kuma daɗi da Abu suka shigo a tare suna magana. Da alama tattaunawa ce suke yi akan wani abu da ya shafe su. Gaba ɗaya suka yi tiris a tsaye suna kallon Zinira da ke kuka kamar wadda uwarta ta mutu, har Baba Alhaji da ya fasta a tsaye cikin ɗaurewar kai. Me yake faruwa a nan daɗi? Ya tambaya cikin kula. Da sauri Zinira ta wajen daɗi tana ƙara ƙarfin kukanta da dukkan muryarta. Dadi, Hamma Rafiq ya sake ni. Dadi ya sake ni, don Allah ka ba shi haƙuri daɗi. Ka ba shi haƙuri ya maida ni daɗi. Wallahi ina son shi daɗi, ka sani. Please ka rarrashe shi ya maida ni. Shi kansa daɗi kalaman na 'yar tasa sun dake shi. Wani iri irin Rafiq ya sake ta. Kwata-kwata yaushe aka yi auren bai manta ba, ai satin nan ne auren ke cikin sati na 3 da kwanaki, amma kuma cikin ɗaurewar kai ya ga Baba Alhaji a ciki. Ihun ita Nira da ruɗewar da ta yi tare da sunkuyar da kai da Rafiq ya yi ya tabbatar masa fa aikin gama ya gama. Tabbas Rafiq ya sakar masa 'ya a sati 3 da aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya dauriya ya yi ta, iya ƙarfin hali ya yi wajen kautar da mummunan ɓacin ran da ya wanzu a saman fuskar shi. Ya ƙarasa da sauri ya kama Baba Alhaji ya zaunar kan kujera. Abu da ke tsaye a bakin ƙofar da bai gama shigowa ba ya tsare Rafiq da wani irin kallo na tuhuma. Cikin idanunsa babu komai sai zallar ɓacin rai, tsana da wani kwantaccen yanayi mara karantuwa. Duk da ya ji idanunsa a kan shi ya kuma san kallonsa yake, kallon da babu komai face tsana a cikinsa, don ba yau aka fara ba, ya sani ta wani ɓangare dole a ga laifin shi, ba kuma lallai a fahimce shi ba, sai dai shi da ita tafiyarsu abu ne da ba zai yiwu ba, don haka aka ce abin ba zai yiwu ba, da a zo sai zama ya fara tsayi a rabu gwara tun shakuwa ba ta shiga ba, kowa ya yi nashi waje. A yi min afuwa Baba Alhaji, ka gafarce ni daɗi, haka ke ma Zinira ki yi haƙuri.
Ban sake ki don na wulaƙantawa ba, sai don hakan shine maslaha gare mu. Ke ɗin kamar yadda kika bayyana mintuna kaɗan baya a gaban Baba Alhaji, kina buƙatar mijinki a tare da ke don kina da lafiya. Haka kuma yarinya ce ke da kike kan ganiyar lokacinta. Ni kuma tun bayan abin da ya faru na rasuwar Zainaba ban kuma jina a matsayin namiji ba. Ban damu da hakan ba, ganin ban aje kowa ba. Zuwa maganar aurena da Zinira ya sa na ziyarci likita da matsalata, ya kuma yi min bayani, ya ɗora ni a magani. Shi ya sa na sawwaƙe mata don kar in kai ta ga halaka kamar yadda ta ankarar da ni. A yi min afuwa, ban yi da niyya ba. Yana faɗi ya tashi daga tsugunon da ya yi ya fita daga falon Baba Alhaji da sauri. Sai kuma lokacin Baba Alhaji ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ɓacin ransa na sassauta jin uzurinsa. Shi ma Daddy ya ga ya ji fushinsa na kaɗewa yana bin iska. Zinira da ya lokacin kuka take, musamman ganin ya fice, faɗi take. Ku dakatar da shi Daddy, don Allah ku dakatar da shi kar ya tafi bai mai da ni ba. Ka masa magana Baba Alhaji, ku rufa min asiri ku sa ya mai da ni ɗakina. Abbu ka tsai da shi, wayyo Allah na, shi kenan na shiga uku, na zama bazawara. Na jawa kaina ya sake ni, wayyo momi na ki zo zan mutu. Haka Zinira ta dinga kira musu wayyo har Daddy ya sa ya kasa jurewa ya daka mata tsawar da ya sa take ta haɗiye kukan nata sai hawaye. Ki rufe min baki a wajen kafin na tattaka ki, ba na son iskanci da rashin mutunci. Ina jin uzurinsa wanda ko ke ce mai dole ki karɓa. Kuma daga yadda yake faɗar abin da kika faɗa ai ke ce da laifi. Ba wai ke ba za ki iya jurewa ba, kina buƙatar shi kar ya sa ki faɗa halaka ko? To ai ga shi nan ya sake ki, kin ga yanzu sai ki nemi biyan buƙatar a inda kika ganta, kuma kin ga ba shi ba. Ba shi ba saki faɗawa halaka. Faɗa Daddy ke yi ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Abu gaba ɗaya kunya da takaici sun cika shi. Ya san Rafiq, ya san waye shi. Da yawa ana masa kallon wanda bai damu da ɗansa ba, so da dama ana mishi kallon wanda bai san komai a kan shi ba, sai dai ba haka ba ne. Yana sane da komai da ke wakana cikin rayuwar Rafiq. Yana biye da duk wani motsi da faɗi tashinsa ɗansa, ya kuma san kafar halayyarsa, ya san abin da zai yi, ya san wanda ba zai yi ba. Shi ya sa bai sha wuyar gane ƙarya ce Rafiq ya yi ba yanzun nan, abin da kuma bai shaida ba kenan cikin halin ɗan nashi. Yana cike da mamakin me yasa ya yi ƙarya, me yasa ya faɗi akasin gaskiyar da ya san shi a kai. Sai dai koma menene ya san yana da nashi dalilin, wannan ne kuma shi babu ruwansa. Don haka auren Rafiq da Zinnira yanzu aka fara shi. Cikin fushi ya kalle shi ya ce, ka bar wannan faɗan haka Bashar. Ka tasa yarinya a gaba kana mata faɗa, ita mai laifinta. Ina a gaban idanunka mai laifin ya fita. Me yasa shi baka tare shi ka yi masa wannan ihun ba sai ita? Da me kake so ta ji? Zafin sakin tozarcin da cin mutuncin da ya mata ko kuma naka ihun? Ke Zinnira, taso nan ki zo. Da rarrafe ta ƙarasa gaban Abu tana ci gaba da kukanta. A tausashe ya riƙo hannunta. Ki shiru kin ji ko? Ki daina damun kanki akan wani can da bai damu da ke ba. Ke kin fi shi Zinnira, kin wuce haka, kin ma wuce haka nesa ba kusa ba. Kin wuce ki zauna yin kuka akan wani ɗa namiji, ko baki san irin ni'imar da Allah ya miki ba ne. Ke mace ce mai tsada ‘yata, kina da kyau, kina da dukiya, kina da suna. Haka kin wuce komai, kina da mahaifanki masu son ki. Me yasa za ki zauna kina kuka a kan namijin da shi ya kamata ya yi kuka don samun ki? Don Allah maza share hawayen nan. Na tabbatar miki sai yaron can ya yi da na sanin abin da ya miki. Kuma ko ya dawo ba za ki koma mashi ba don kin fi ƙarfinsa.
Muna nan da ke wanda za ki samu sai ya dame shi ya shanye a duk abin da yake taƙamar yana da shi. Abin da ‘yata ɗaya ce tamkar da dubu. Ya ƙarashe yana mata murmushi, sai ga Zinnira tana goge hawaye tare da murmushi a lokaci ɗaya. Haka kawai kalaman Abu suka shige cikinta suka zauna daram. Ba wai ta daina son Rafiq ba ne, a'a, har gobe za ta ci gaba da son shi, sai dai yanzu ba za ta kuma yin haukar da ta yi a baya ba a kan shi, kamar yadda Abu ya faɗa ne, iya ta daraja ne da ita. Ita ce Nira da manyan samari masu ji da kyau, kuɗi da suna ke cewa suna so tana ja musu aji. A kan me to za ta zauna ta yarda ta yi ta kuka a kan namiji? Ai shi ya kamata ya yi kuka a kanta. Sai ta ji kamar Abu ya yi mata tuni ne a kan abin da abin sai ya mantar da ita. Yanzu kuwa ya farkar da ita daga mafarkin da take yi. Shi dai Baba Alhaji ya zama kamar wani mutum-mutumi, sai dai ya bi wannan da ido ya bi wancan da ido. In ya juya ya ji maganar wannan sai ya juya ya ji wannan. Abba ganin ta daina kuka ne ta je ya ce ta je mota ta jira shi bayan ya ba ta mukullin motar shi. Zama suka yi suka tattauna abin da ya kawo su wajen Baba Alhaji shi da Dadi kusan awa ɗaya, sannan ya musu sallama ya tafi. A mota ya tadda Zinnira tana jiransa kamar yadda ya ce mata. Ya tashi mota ya fita da compound ɗin Baba Alhaji daga compound ɗin Baba Alhaji zuwa hanyar nasu gidan. Suna tafe yana mata hira, ita dai sai murmushi take tana amsawa a hankali don har lokacin bata saki jiki ba. Tun da can sun san Abu a wani irin mutum mara son wargi. A duk sanda estate kowa shakkarsa yake, ba 'ya'yansa ba, hatta iyayensu suna shayinsa. Tsohon soja ne da ya daɗe ana damawa da fushi a fagen tsaro a gwamnati. A lokacinsa ba a taɓa samun wani ɓullewar rashin tsaro irin na yanzu ba. Mutum ne mai tsauri da rashin tsoro, ga kafiya da naci a duk abin da ya sa gaba. Ba kuma kamar Rafiq da ya fara soja da babban matsayi ba, shi tun daga farko ya fara saboda tsabar son aikin. Haka kuma ya yi dace da uba mai gaskiya wanda ya sa Baba Alhaji bai wani sa hannunsa a cikin aikin ɗan nashi ba. Ya fara da muƙamin kanal don sai da ya masters sannan ya shiga aikinsa na soja. Aiki ya yi tuƙuru irin wannan wanda tarihin tsaron ƙasar Barmaniya ba za ta taɓa mantawa da irin aikin shi ba. Duk da bai kai inda ya so ya kai ba, ƙaddara ta dole ta raba shi da aikin nashi, amma fa har yanzu ana amfani da irin salon shi wajen ci gaba da gudanar da aikin tsaro a Barmaniya. A kuma sannan ya ɗauri ɗamarar samawa talaka 'yanci, sassauci tare da yin fito na fito da duk wani mara gaskiya da kuma munafukai. Sai dai tun kan aje ko ina aka fara nuna masa bai fa isa ba. Shi kam ɗansa Rafiq ba kamar shi ba, domin Rafiq ya taso ne yana da sallar son kasuwanci. Tun yana yaro yake son duk wani abu da ya shafi kasuwanci. Allah bai haɗa jininsa da aikin gwamnati ba, tun da ya yi hankali ya san kansa ya kuma fahimci irin rayuwar da yake ciki, ya ji baya kuma son kasancewa ƙarƙashin wani, ya fi son ya ci daga gashin kansa. Sai dai ƙarfin iko da ƙwanji na iyaye ya daƙile shi, yana ji yana gani ya shiga harkar da bai da ko ɗigon sha'awa a cikinta. Sai dai shigarta ya sa ya fahimci abubuwa da yawa da ba a sani ba. Haka kuma ya gano ainihin fuskokin 'yan siyasa da dama da bai taɓa tunanin suna da wani fuska ta ɓoye ba.
A lokacin ya gano irin yadda ake wulaƙanta talaka, ake wasa da hankalinsa tare da mai da shi sauna. A kuma sannan ya ɗaura ɗamarar samawa talaka 'yanci, sassauci tare da yin fito na fito da duk wani mara gaskiya da kuma munafukai. Sai dai tun kan aje ko'ina aka fara nuna masa bai fa isa ba, shi ɗin ƙaramin ƙwaro ne da ya yi kaɗan ya bankaɗa asirin manya, shi kuma ya sha alwashin zame musu ɗan ƙaramin sauro mai hana giwa sukuni. Haiƙan ya farma duk wani azzalumi bisa hujjoji bayanansu da ya fitarwa duniya a kan zahiran wasu ministoci guda biyu da kuma jigogin jigajigan manyan jam'iyyu guda biyu da ake da su a ƙasar Barmaniya, kuma dole ba don an so ba aka zartar da hukunci gare su, duk da ba wai yadda ya kamata ba ne, sai dai ya karya alkadarinsu. Bakin cikin wannan abu da ya kasance abin kunya ga duk wani ɗan siyasa a ƙasar ya sa manyan siyasar ƙasar haɗa kawunansu suka zauna zaman mitin a kan mutum ɗayan da ya zame musu tamkar gayya. A cewar su, in har su manya ba za su iya abin da suka ga dama a cikin rigar mulki ba, kenan me amfanin siyasar da mulkin? Ai dama amfaninsa shi ne a ba su lasisin yin duk wani abin da suka so ba tare da doka ko wata hukuma ta ɗaga kai ta kalla ba. Ma'ana dai su a wajen su mulki rigar kariya ce ga duk wani baƙin aikinsu. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.